Allahu akbar! A jinjina ma Ustaz Ali. Ustaz Ali Kiri ya kai malami. Shaka Ustaz Ali ya kai malami. Duk abin da aka mai ya ɗauki kaddara, ya ci shi ba komai ne ba, har ya ma wuce komai, ya wuce wajen shi. Ka ji fa, malam godiya ma yake ma CNSP da kuma alkhairan da CNSP suka kawo. Malam har yana gayin CNSP, zuwan CNSP sun yi nasara, musulman Nijar su yi godiya ga Allah. CNSP in za ta yi wani abu tana gayyatar malamai, tana kiran malamai, tana kai musu shawara, ana gaya ma malamai su yi addu'a. A mulkin baya da ya wuce, ya ce ba wani maganan malamai da ake shawara da shi ko aka san da su. Babban nasarar da malam ya gayi wadda aka yi nasara shine mulkin zuwa CNSP da aka mai da Niger pays islamique, aka mai da Niger ƙasar musulunci. Wai Niger tana da addini, da kuma Niger an ce ba ta da addini, pays laïque ce. Ya ce wannan babban nasara ce wadda ba za su mance ba da alkhairin da CNSP ta yi, kuma suna godiya. Malam ya zamanto mai tawaruku ne, malam ya zamanto mai tawakkali ne da Allah kawai. Shi malam ba malamin addini ba, malami bane ba malami. Malam ya zamanto malami ne na addini kawai don yada addinin Allah, ba malami ne ba wanda yake fakewa da addini don ya ci wani abu. Ya ce ba ya san komi ga gwamnati, ba ya san komi ga kowa, yana da sana'a shi. Balma malam in ka ji irin yaba wanda yake yi da goyon baya da kuma nasara da yake gani musulunci na samu a cikin ƙasar Nijar zuwan mulkin CNSP, kai ka ce malam bai ma shiga takaddama ba ko wata tsama tsakanin shi da gwamnati. Don haka wanda suka yaudari malam ko suka ci amana shi dan aka fidda shi daga aiki, su yi sani, su yi tuni, su sani malam albishir yake musu ma, yana farin ciki da wannan abu. Wallahi shi ba abin da ya rage cikin rayuwar shi, ba abin da ya rage. Wannan su ne malamai na Allah wanda ba 'yan siyasa ba, suna gaya ma gwamnati gaskiya, kuma ko sun saba da gwamnati, in gwamnati ta yi alban alkhairi sai sun faɗa. Malam yana jinjina ma gwamnatin Nijar game da goyon baya da nuna addini da ta yi a ƙasar Nijar, da jajircewa da musulman Nijar suke yi akan addini. Shi malam ya ce addini kawai yake kira mutane su zo su yi addinin Allah dan Allah, ba wai dan a bashi wani abu ba ko dan ya ci wani abu. Wannan su ne malamai na Allah, su ne malaman da muke so mu gani suna gaya ma gwamnati gaskiya. In gwamnati ya yi kuskure su gaya mai. Malam ya ce ya sabke nauyinsa a matsayin Nijar ƙasar musulmi. Ya ce dole ne ya sabke haƙƙi na cewar bai daidai ba ne, bai kamata ba a aza Kirista ministan ilimi, a aza Kirista ministan ilimi. Malam yana kira ne dan a gyara gobe, ko da ta cancanta, gobe idan mulki ya dawo ga hannun wasu ko kuma aka ce ga mulki ya zo, to a duba ministan ilimi a ce musulmi ne aka ba, tunda mafi yawancin mutane, malam ya ce 90% musulmai ne kenan. Tunda majority ake ɗauka, bai yiwuwa dai a ce babu wani musulmi wanda ya cancanta da a bashi wannan matsayi. Wannan shine hujjar malam, wannan shine dalilin shi, kuma shine dalilin da ya sa muke goyon bayan malam. Bai yiwuwa a ce Nijar dai ba wani musulmi mutumin ƙwarai wanda kuma yayi ilimi wanda ya cancanta a ba ministan ilimi sai Kirista. Nan shine adalcin da malam ya ce a yi. Sannan malam ya ga abubuwa da yawa na alkhairi da sai na ta zo tana yi a cikin Nijar da kuma ta kawo. Don haka jinjinawa ce da yabawa. Bai nuna shi yana adawa da wannan gwamnatin ba, daman shi ba malamin gwamnati ba ne. Ya ce shi malami ne mai yada da'awa don addinin Allah ya ɗaukaka. Su dan Allah suke yi, kuma dole cikin da'awa akwai jarabawa, sai ka rasa wasu abubuwa da yawa, amma akwai ɗaukaka kuma wajen Allah mai girma. Don haka muna addu'a malamanmu na Nijar, Allah ƙara kare su, Allah ya sa su ƙara tsayawa tsayin daka akan gaya ma gwamnati haƙƙin da ya rataya a kansu kan al'umma, da gaya ma al'umma haƙƙin Allah a kansu, da gaya ma mutane haƙƙinsu a kan mutane, da gaya ma mutane addini, da koyar da mutane yadda za a yi sallah da addini. Sannan musulmi mu sani, gwamnati dole ne fa a yi da malamai. Duk gwamnatin da ta zo a Nijar in ta ce ba za ta yi da malamai ba, wallahi kun dai ga gwamnatin baya yau da ta suɗi, kun ga yadda ta dai zo ta tozarta, ba wani wanda ya mulkin wanda yanzu ake so. Duka shugabannin da suka yi mulkin wancan gwamnatin, saboda ba su ɗauki malamai a da daraja ba, ba su ɗauki malamai abin saurare ba, dukkan su ba a kamnar su, yanzu ba a san su. Wannan darasi ne ga na baya.